An yi kira ga 'yan Kannywood su taimaki su Mr. 442. Ita ma Sadiya Haruna za ta yi aure. Haƙiƙa a wannan lokacin babu abin da yake kai kawo a bakunan mutane kamar wannan batu na Mr. 442 da Ola of Kano, waɗanda hukumar ƙasar Nijar ta kama su a bisa zargin leƙen asiri. Su Mr. 442 da Ola of Kano, kamar yadda kowa ya sani, sun je ƙasar Nijar ne domin yin fasfot, wanda a Hausa za mu iya cewa takardar izinin shiga ƙasashe. Sai dai shi kuma a ƙa'idar fasfot na kowace ƙasa babu wanda ya isa ya yi sai asalin ɗan ƙasa. Wannan kuma wata doka ce wadda su masu 442 ɗin suna sane da ita. Saboda ma suna sane da dokar shi ne sa suka shigar ɓadda bani suka aske gashin kawunansu domin wai kar a gane su kuma a ɗauke su a matsayin 'yan asalin ƙasar ta Nijar. To a ƙoƙarin su na yin fasfot ɗin ne sai asirin su ya tono, hukumar Nijar ta gano cewa su ba 'yan ƙasar ba ne. Ita kuma ƙasar Nijar kowa ya sani cewa ba ta wasa da doka, shi yasa ma ƙasar take da kwarjini a idon duniya. Kafin kuma mu ɗora akan labarin, bari ku ji wannan takaitaccen bayanin daga bakin babban mai shigar da ƙara na ƙasar ta Nijar.
Wancan satin da ya wuce mun samu wasu mawaƙa da suka zo za su yi fasfor a DST. Cikin binciken da ake yi a DST sai aka gano da takardun nasu ba na gaskiya ba ne. Takardu ne wanda suka yi a Maraɗi suka zo nan da su kuma za su yi fasfot na Niger. To binciken da muka yi ya tabbatar da cewa ba 'yan ƙasanmu ba ne.
To yanzu dai fitaccen jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Tiwa Sha'aban ya yi kira da babbar murya zuwa ga sauran 'yan masana'antar ta Kannywood akan cewa a taimaka a haɗa kai a kubatar da waɗannan mutane daga masifar da suka faɗa, wato Mr. 442 da Ola of Kano. Shaba ya ce duk da cewa ya san mutane da dama ba sa son yadda Mr. 442 yake waƙoƙin batsa, amma kuma hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, don haka suna buƙatar taimako, in ji Tiwa Shaban. Shaba ya ƙara da cewa Kannywood masana'anta ce babba wadda take da ɗimbin mutane a ciki, don haka ya kamata wannan girma da masana'antar take da shi ta yi amfani akan taimakon 'yan masana'antar. Ga dai shi ma bayanin a taƙaice daga bakin TY Shaban.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A 'yan uwana, abokaina, musamman 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da waƙoƙi. A wani kira nake so na yi akan ibtila'i da ya faru ga ainihin wato abokan sana'armu Mr. 442 da Ola of Kano. Ba wai ina goyon bayan abin da suka yi bane. Tabbas abin da suka yi bai dace ba, amma a matsayinmu na 'yan uwanmu da suke harkokin fina-finai da waƙoƙi, yana da kyau mu yi wani abu wurin neman mafita, yanda za a fitar da su, yanda za mu yi roƙo, yanda za mu ja hankalin gwamnatin Nijar bisa wannan abun. Duk abin da zai zo ya zo musu da sauƙi. 'Yan uwanmu ne, hannunka ba zai taɓa ruɓewa ba ka yanke kayar. Duk da irin harkokin da suke yi a nan ake Allah wadai da shi, duk da haka 'yan uwanmu ne. Wannan ibtila'i zai iya faruwa akan kowa. Dan Allah da Annabi ina jan hankalin mu 'yan Kano mu fito mu yi wani abu domin nemo mafita ga waɗannan mutane. Na gode.
Ku rubuta ku ajiye masu wannan cece kucan akan wannan abin. Idan har 442 ya fito cikin ƙoshin lafiya kuma bi izinin lahi ta'ala, saboda na san waye 442. 442 musulmi ne kuma mutum ne mai ƙaunar ibadar Allah. Insha Allah 442 zai fito lafiya. Idan 442 ya fito lafiya, nasara tashi ce insha Allah, sai dai ku ga ci gaban sa ba dai ku ga ci bayan sa ba bi izinin lahi ta'ala. Har in dai idan dukkan musulmi idan ya tunkari Ubangiji da bukatunsa, Allah zai biya masa. To muna nan muna kai wa Allah kukanmu, kuma muna nan muna addu'a, insha Allah lafiyar Allah zai fito. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi kuka da idan ku, ku wa'anda kuke ganin cewa shi kaza ne, shi kaza ne, yayi kaza, yayi kaza. Na farko 442 bai ɗauki yar ku ba. Idan magana kuke yi 442 yana lalata yar ƴaƴan mutane, shin akwai yarinyar da ya kira ya ce dan Allah dan Annabi ki zo inda nake zan yi lalata da ke, ko kuma zan nuna miki hanya ta lalata? Ko kuma akwai yadda 442 ya je har gidan ubanta, iyayenta suna janta, shi 442 yana janta ya tafi da ita akan cewa zai lalata ta? Duk wacce kuka gani a gurin 442, kafin ma ta samu ta je inda 442 yake, ba karamar wahala ta sha ba. Su da kansu suke kai kansu da kansu. Sannan kuma 442 da kunne na da nashi zai zauna yana ce min, "Murja, ni fa irin matan nan da za su zo suna kira na a waya suna za su zo inda nake, tsoro nake ji." In ce to ai zo suka Duhu su suka ga za su iya. Shine yanzu ya shiga ibtila'i, za a bake a ce 'ya'yan jama'a da yake lalata su suke kai kansa. Yau kai ce idan kin ba yarki tarbiyya ko kuma ka ba yarka tarbiyya, shin za ta tashi ta tafi gurin fafatu din ne? Tarbiyyar ka ce tai kaɗan a gida, ko kuma ciyar da ita da kake yi ne a gidanka yayi kaɗan, yunwa ta ishe ta, baka tarbiyyar da ita ba, shi yasa har ta samu dama ta ce ba za ta je inda su fofotu suke. Amma da ka ba ta tarbiyya mai kyau, ka kula da 'ya'yanka da komai, babu yanda za a yi ta nufa hanyar inda su fofotu suke. Don haka kai ne nan da kanka da kanka, ko kuma ke ce nan da kanki da kanki kika lalata yarki, ka lalata yarka, ba fofotu ne ya lalata maka ya ba. To idan mutum ba zai yi addu'a akan wannan halin da su fofotu suke ciki ba, halin ni yasu, ka ja bakinka kai gum, ko kuma ka je can gefe ka je ka ci da jahilcin ka, ka je ka ci gaba da gulmarka, ba mu buƙace ka ba. Idan kaga za ka yi a matsayinka na mai musulmi wanda fofotu ba da ya ba addinin musulunci ba, yana cikin addinin musulunci kuma yana sallarsa kaso 5 kamar yadda Allah ya tanada, sannan kuma yana yin wasu abubuwansa daidai gwargwado a cikin addinin musulunci. In kaga ba za ka yi ba, ka tafi. Me bi ma kusancin da yake tsakanin fofotu da Allah sa kai babu, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Wannan abin da kuke yi akan fofotu, fito na fito kuke yi da Ubangiji, saboda Allah shine ya halicce sa kamar yadda ya halicce ku. Rayuwar kowa daban a cikin rayuwar duniya. Yau kun manta cewa akwai wanda suke kashe mutane a cikin garin nan.
To haƙiƙa cece kuce dai yayi yawa akan wannan al'amari na kama Mr. 442 da Ola of Kano, inda kowa yake faɗin albarkacin bakinsa a kai. Sai dai 'yan asalin ƙasar Nijar sun fito sun bayyana ainihin abin da ke faruwa, inda kuma suka ƙara wayarwa da mutane kai akan yanayin dokokin ƙasarsu. Ku ji wannan.
Yawa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi magana akan kes na wa'annan bayin Allah cewa da mawaƙan na Najeriya 442 da kuma abokinsa. Duk da dai tabarkalla, abin da zan gaya ma 'yan uwa shine duk ɗan Nijar wanda ya san doka, ina gayin wanda ya san doka, duk in kes wani abu yana gaban alkali, ka tabbatar cewa ɗan Nijar baya magana akan shi. Sai abin da alkali ya yanke, abin da alkali ya bincike kuma ya tabbatar da shi, a lokacin da ne mu muke iya mai magana. Akwai 'yan jaridu diya abokanan aiki na Najeriya wanda sun kira ni, wanda suke da nambobi na, wasu sun rubuta mun in ba su labari, nace musu ba mu iya ba da labarin abin da ke gaban alkali. Haka ne a jamhuriyar Nijar. Don haka a bar shari'a ta yi aikinta, abin da shari'a ta tabbatar da izinin Allah kowa zai shiga baki ɗaya. Sannan ga ofishin jakadancin Najeriya a Nijar kenan, duk abin da ke akwai da izinin Allah za ku shi. Amma abin da nake so in yi magana ko in ɗan ja hankalin mutane wanda ba san yadda abin yake ba, abin da kuke yaɗawa a social media ba gaskiya ba ne. Cewa da wai wannan case, wannan shari'a ta 442 da sauransu, wai alkali ba zai saurare ta ba sai an ba da naira miliyan 20 ko naira miliyan 10. Wa ya gaya maka, wa ya gaya maki haka? Yaushe ka zo a jamhuriyar Nijar ka je ka iske alƙalin, ka shiga kotu ka tambaya? Dan Allah ku bar yada abin da ba shi ba ne. A jamhuriyar Nijar, ko ɗan Nijar ko wanda ba ɗan Nijar ba, in dai yana da wani matsala da doka, alƙali ya kama shi, babu zancen sai ka biya kaza a saurari ƙaranka, babu. Abu ɗaya ne, wannan kes na 442 yana gaban alƙali, alƙali na bincike, abinda alƙali ya tabbatar na gaskiya shine kowa zai shiga baki ɗaya. Sannan ina so in nuna mutane jamhuriyar Nijar babu beli. In ka yi laifi baka wahalar da doka ba, za ka samu sassabci. In ka yi laifi ka yi kaso ko ka yi wani abu a cika tara, za a cika tara. Amma maganan beli irin yadda ake a Najeriya, a Nijar ba a yi shi. A nan kuma kiran da za ni zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki shine mu kiyayi abin da zai sa mu matsala da doka, duk da dai duniya kowa da tashi kadara. Don haka Allah ya sawake, Allah ya mana jagora, Allah ya kare mu, Allah ya sa kuma mu bar yaɗa abin da ba mu tabbatar da shi ba akan yanda yake.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, ita ma Sadiya Haruna tana shirin bin sahun Halima Atete, wato tana shirin shiga daga ciki tare da angonta. Sadiya Haruna ta bayyana haka ne a cikin wani video call da suka tare da wani masoyinta, wanda shi ma ya bayyana mata zuciyarsa cewa yana son ta ne da aure, sai dai ta ba shi amsa da cewa ita ba ta son shi. To a cikin wannan video call ne dai Sadiya ta bayyana cewa tana da wanda take so kuma shi za ta aura, domin ko ya yi mata rana a lokacin da kowa ya guje ta. To bari dai ku ga wannan video call wanda Sadiya Haruna take korawa wannan masoyin nata jawabi akan cewa ba ta son shi kuma tana da wanda za ta aura.
Ba kafin nan ka zo, ban da ɓoye ɓoye, ban da munafurci. Ni ba runs nake ba, ba tallan gindina nake yi ba, kasuwanci nake ba, iskanci nake ba. Fitowa ne hoha na gaya maka ina da wanda zan aura.
Shi ke dan na yi kishi ko kuma kishi ya ka.
To dan ka yi kishi, me yasa wai zaka zo ka same mutum muna soyayya da shi, wai kai sai kishin ka yafi nashi? Shi bai yi kishi irin nashi ba, sai kai naka, kai ne ka fi kowa kishi a duniya?
To kowa akwai da Allah ya nasa.
A'a, wallahi baka isa ba, saboda ai baka san zaman da muka yi da shi ba. Lokacin da ina prison shi ya fito da ni. Lokacin da ina prison ina kuke? Wallahi ƙarya ne, ni na rantse maka da Allah yanzu na daina ɗaga ma kowane namiji kafa. Ni saboda yanzu ba taimako nake buƙata ba, baka ban ci, baka ban sha. Kawai ni soyayya nake nema ta Allah da manzansa. Ko gurgu ne idan nake son sa, a yanayin da Allah ya azurta ni ina iya aure shi in ciyar da shi, saboda lahira na nake nema, na san lada zan samu. Ba abin da nake nema a gurin ka, so baka isa ka wulaƙanta ni ba, kuma kai ka furta da bakinka.